Same shi nace to kar ya tsere mini, kar ya bar duniya ni ban samu abin nan ba. Nake masa ina neman ijazar Qur'ani a wurinsa. Yace to ijazar Qur'ani ba a baya ba sai in mutum yayi karatu, an yi karatunsa. Nace to ai sai ka sa ni. Sai ya sa ni in karanta masa wasu surori. Na karanta. Da na karanta surorin ya tambaye ni hukunci hukunci. Yake mini ka yi karatu a nan Makka ne? Nake a'a. Ko a Azhar? Nace a'a. Yace to a ina ne ka yi karatu? Nace a ƙasar mu. Haka mutanen ƙasar ku suna karatun Qur'ani? Nace eh, ƙwarai kuwa suna karatu, sai dai wanda kuma Allah bai bashi mauhiba ba, karatun shi mai kyau ne, amma dai irin gwargwadon ƙarfin shi, amma dai karatu na daga ƙasa na na zo da ita. Yace to ai ilimi amana ne, in ban baka ba ai na ci amana. Yana kwance lokacin da ina karatu shine Sheikh Yusuf. Wane ne zai san Sheikh Yusuf na Madina? Qur'ani shi ya kai mu wurinsa. Da ya kuna kwance tashi sai ya ɗiba, ya ɗaga abin da yake shimfiɗan da yake kai, akwai ɗan akwati, ya cire kawo gaba shi, ijazozin suna da ciki, sai ya cire, sai ya sa hannu ya bani, ce wannan amana ne kuma na baka. To na ci gaba ziyartar wannan mutum shi ma har dai Allah ya bani alhamdulillahi amfani da salsalarsa. Muka dawo Najeriya. Muna nan, muna nan a Najeriya a 1967 ne ko 8 ne Shehu Ibrahim Nyass na Kaulaha ya zo Kano, muka je ziyara. Muka je muka gaishe shi tare da jama'a. Na ce zan koma, ya ce a'a, in zauna in ci abincin rana tare da shi. Na zauna. Wanda yake tare da ni a lokacin Sheikh Salih Nur, wani malami ne bawan Allah, ya rasu bana. Sheikh Tijjani yana nan, Sheikh Tijjani Usman yana da rai. Sauran malamai na Kano duk suna nan. Da muka zauna muka halarci cin abinci da shi. To a lokacin ne na nemi izini da zan samu dama, yake mini na gayyace ka ka zo Kaulaha ziyara. Na ce to na amsa, amma na ce in na tafi ina son karanta ko Bukhari ko Muslim, abinda da shi ya yarda da shi, ina son karanta wani abu a ciki. To Allah ya kai mu Kaulaha a 1970. Ina nuna maka ƙa'ida annabi da ya ce utlubul ilma min al-mahdi ila al-lahdi. Karka ce ni na zama malami ba zan nemi ilimi ba. Ballantana in ka samu masu ilimi, masu albarka, masu walicci irin wa'annan. Kar ka bar abun ya tsere maka bayan sun mutu ka ce kana nema ba za ka samu ba. To shine da na tafi, alhamdulillahi, a cikin watanni 3 da muka yi a can, Sheikh ya zo a watan azumi aka fara karatun Bukhari. Ya karanta kitabu siyam. Farko dai ya karanta kitabul ilmi da kitabul ilmi da iman, al-iman wal ilm da asiyam. Da suka gama kitabu siyam, azumi bai kare ba, sai ya koma kan babin da dama suke ciki na hadisi na Bukhari wanda suke abin nan. An ci gaba da karatu har an zo ba kitabul libas. Aka zo babu aksiyatul khudri. Babu aksiyatul khudri shine darasin ƙarshe da muka karanta ta a gunsa. Daga nan ya ba da izini, ya yi min ijaza na ilimi, na ilimin addini, na ilimin ɗariƙa, na ilimin shari'a, hadisi, tafsiri, fiqhu, duka a rubuce. Littafi ne, kundi ne salsalolinsa, domin yana da salsaloli fiye da malamai 800. Kowane malami yana da malamansa ɗaruka. To duka a rubuce ya bani izinin wannan ijaza, kuma ya ba da izini muka dawo. To muna nan, muna nan, sai a cikin shekara na 1979 muka je Pakistan. Pakistan ƙasa ce wadda tana da malamai na hadisi iri-iri. Ƙasa ce wadda tana da malamai waɗanda haƙiƙa kowa yana sha'awar ya yi karatu a gunsu. Muka je a wannan tafiya ni da Sheikh Abubakar Gumi da Sheikh Nasiru Kabara da Sheikh Ismail bin Ibrahim. Muka je A wannan rihla tare da mu akwai Hamidu Alkali, a sakatare shine Professor Sani Zaharaddin. Aka haɗa tare da mu muka tafi a kan wani assignment na government. Muka je Pakistan, muka je Turkey, muka je Malaysia, muka je su Egypt, su Saudi Arabia, muka dawo. To a cikin wannan tafiya Allah ya haɗa mu da wani babban malami ana ce da shi Sheikh Ahmad Nur Albarmi. Asalinsa daga mutumin Goma ko kuma Bama, wato Borma, amma ya zo Pakistan tun shi yana yaro, lokacin da Pakistan ta samu warewa daga India a cikin 1948. A wannan shekara raka'a biyu da aka yi, to shi Ali Jinah da shi Sheikh, ina zato Zufur Khan Usmani, da shi wannan Ahmad Barni yaro shine ke riƙe da sajjada wanda aka yi raka'a biyu na gode wa Allah cewa musulmi sun an ware su daga India. To shi yana ya ba mu tarihin nan, shi ne mai riƙe da sajjada wanda aka shimfiɗa. Sannan shi Ali Jinah ya zama shi ne abin, Sheikh Al-Usmani shi ya zama shi ne liman, su biyu kuma suka bi shi aka yi raka'a guda biyu ɗin nan na godiya. Sauran jama'a ko suna tare da su. To shi wannan na ce masa mu muna so mu samu karatu, inda za ka samo mana dama, amma karatun da muke so mu yi na abu musamman. Akwai littafin Alyani Uljani na Sheikh Abdulghani Dahlawi fi tarajim Sheikh Abdulghani, shi muke so inda zai yi. Yace ban samu kofi ba. Nace ai ban samu kofi ba, ina neman kofi ko ina neman malami. Yace to kofi da zai samu mana malami kam wannan sai dai mu bincika. Da a cikin hira ya tambaye ni labarin Shehu Ibrahim Nyas na Kaulaha, ya ce ya ziyarce su, ya ce akwai wani malami daga ƙasar Afirka kaza kaza ya ziyarce su, alherin da suka samu tare da shi Allah kaɗai ya sani, irin albarkan da ƙasan ta yi, irin imanin da ya shiga zukatansu da mamaki. Ya karɓi ɗariƙa a gunsa, amma ya daɗe kuma bai san menene abin nan ya ake yi da ɗariƙan nan ba, bai samu kuma littattafan ta. Da nake masa ai ni almajirinsa ne, almajirinsa ne. Yace muna mota fa, ya ce ka yi min tajdidi, ba zan jira har mu sauka ba. Nace ni kuma zan yi maka tajdidi amma da sharaɗin zaka karantar mana da Aliyani Uljani. Yace ya yarda. To shikenan na yi masa tajdidi, mun je mun ga irin shirye-shiryensu na addini da irin gine-ginensu da institutions nasu da sauransu da wakafinsu. Muka gama muka zo masaukinmu a nan hotel, a Intercontinental Hotel a Lahore, garin Lahore. To da muka zauna sai ya ce to karatu zai ɗauke mu dai akalla awa 12 a jere. To wannan ko zai sa zai kai in kwana tare da ku. Muka ce mun yarda, za ka kwana a ɗaki na nan. Ya ce to malamin nan muka fara littafin nan, littafin da na karanta muka karanta yana nan a hannuna. Ni da Sheikh Nasiru Kabara da Malam Ismaila tare muka fara da wannan malam. Ya karanta mana wannan littafi tun da la'asar muka fara nan har can tsakan dare, ƙarshen dare kai. Da aka kawo abinci ya ce shi ba zai ci ba, don abincin an keɓe mana mu, shi in ya ci ya ci haram, saboda haka shi ba zai ci. Muka ce to sai ka ci daga mu, an ba mu halal ne gare mu, kuma muka baka izini ka ci daga namu. Ya ce to daga namu zai ci, ya ci kaɗan ya bari. Kaga irin malaman nan. To nan muka zauna tare wanda dai bai ishtiraki cikin mu cikin karatun ba sai Sheikh Abubakar Gumi, shi bai halarta ba.
To malam shiga wata malam, me yasa ga kuma manyan malamai a wannan lokacin da kuke nema cikin wannan littafi da kuka nemi ya koyar da ku?
Madalla. Wannan littafi littafi ne wanda ya ƙunshi salsaloli ne na malamai na hadisi na gabas da kuma na yamma da kuma na tsakiyar duniya kamar Hijaz.
Kuma salsalar ba a samun ta sai ita kadai. Duk wanda zai neman ilimin hadisi na ƙasashen kamar su Indiya da sauransu, to salsalar da za a bi a kai ga waɗannan ilimai dole sai ta kan shi Abdulghani Dahlawi. Saboda haka dole ka zama kana da salsalarsa, ka yi amfani da littattafansu kamar yadda ya kamata. To shi ne muka zauna tare da wannan malami har ya, domin shi ilimi na addinin musulunci ba abu ne wanda a kasuwa ka samu ka ɗauka ba. A'a, dole sai kana da malamin ka, dole kana da wanda zai nuna maka ga abu kaza, ga abu kaza. Kaddara abun ka sani, kaddara abin nan ka sani, amma dole ka karɓa, ka karɓa a gun izini, ka karɓa gun wanda yana da izini. Haka ka'idar ta tashi. Saboda haka kaga tun farkon musulunci har zuwa zamanin ƙarshen nan kafin duniya ta lalace, ilimi da musulmi duka suna bin hanya ɗaya, ba saɓani, ba jayayya tsakaninsu. Da mutane suka rabu da salsala, ya ka gani jayayya yanzu a tsakanin musulmi, ko ina ana ta jayayya, ko ina ana ta fitina, domin kowa wato ya kamar tashi irin dawa da za take tashi ba an shuka ta ake.
Gyauro.
Gyauro ko? To kamar gyauro. Halin da yanzu musulmi suke ciki kamar gyauro.
Ba shuka ba.
Ba shuka ba. Sun ɗauka ai abin da suka samu sama sama ɗin nan shikenan shine ilimi. Saboda mu ba mu son wannan. Hakika malamin tsoho ne, kuma malamin malami ne, kuma mun karanta wannan littafi a gunsa, ya ba mu ijaza, ya ba mu salsalolinsa, ya ba mu wato sartifiket nasu na ƙasashen yamma ɗin nan. To littafin yana nan a gona, sartifiket da ya rubuta kuma yana nan. Na kawo labarin sama cikin da na zana na rubuta littafi akan waɗanda na amfana da su a rayuwata ta ilimi, littafin nan Izkar, to na sa sunansa a ciki. To daga nan kuma akwai malami guda wanda shi ma shahararre ne, Allah ya haɗa ni da shi, Sheikh Zakariya Al-Ansari, Sheikhul Hadis. Shi kuma a Madina na same shi, ya yi min ijaza na ilimin hadisi. A Masar musamman na tafi wurin Sheikh Muhammad Al-Hafiz, na halarci darussansa, na amfana da shi, na samu ijazarsa ta sha'anin ɗariƙa da sha'anin ilimin hadisi da ilimin tafsiri da ilimin fiqh da sauransu. Haka kuma shi Sheikh wannan Sheikhul Maqari Masriya Husari, wanda zamanin mu ɗaya ne, amma duk da haka Sheikh Khalil Husari, na ya karrama ni ƙwarai da na je gunsa, ya riƙe ni da daraja. Duk da zaman shi nan da halin shi ke ɗauka motansa ya zo ya ɗauke ni daga masauki na kai ni gidansa, ya shirya min abinci kaza kaza. To ƙarshe dai na nemi, da yake shi ne Sheikhul Maqari Masriya lokacin, na nemi ijaza a wurinsa, ya min, ya bani certificate nasa na karatun Qur'ani. Haka wanda yake shi malaminsa ne, wato Sheikh Usman Amir Usman Sayyid, shi malami ne na Husari, shi kuma Allah ya saka soyayya na zuciyarsa, na halarci darussansa, na yi karatu a gunsa, shi ma ya yi min ijaza. To waɗannan dai duka su ne abu kaɗan da zan iya baka. Ina da abun nan, me ake cewa, CV. Ina da CV nawa, watakila ma wata rana na samu dama sai in baka a don ka ga. To cikin wannan rayuwa da ta fara daga 1944 zuwa wato 1980, tsakankanin nan abubuwa da na yi suna da yawa. Ciki akwai rubuce-rubuce na littattafai, littattafai waɗanda na rubuta aƙalla dai sun ɗara 200. Sun ƙunshi fanni iri-iri. Lectures da yawa na yi. Na halarci conferences da yawa a duniya, har ma akwai wasu conferences na shugabanta a cikin wato conferences ɗin da muka aka yi a duniya. Na ziyarci kuma ƙasashe da dama, kusan yawancin ƙasashen musulmi a manya na tarihi na duniya kusan na ziyarta, da gayyatan waɗanda suke can ko kuma da gayyatar wasu abokai da dai na ziyarci waɗannan ƙasashe na musulmi duka, wato ko a gayyace ni ta fuskar gwamnati ko kuma a gayyace ni ta fuskar wasu abokai. To hakika a ciki kuma na yi wasu activities na addini kamar gina wato makarantu da kuma assasa wuraren wato ilimi. Kamar a Najeriya nan dai Borno, ni ne na assasa wannan ƙungiya na Nahaba da taimakon waɗannan manyan malamai su Sheikh Muhammad Kali da makamantansu. Sannan akwai makaranta ƙarama na Annahaba, wanda hakika wannan makaranta idan Allah zai saka ma waɗanda suka kafa ta kuma zai ba da lada gwargwadon alherin da ya iso ga 'ya'yan musulmi daga gare ta. In da kwai wani abu da zan samu, to watakila Sheikh Muhammad Alkali ko ya samu ya riga ni samu, ko kuma a raba mana daidai, domin shi ne wanda ya ƙarfafa daga lokacin zuwansu da Kaduna. Makarantar tana nan, amma da suka zo da Kaduna suka fura mata ruhi na taimako da kuma na yarda da kai, har makarantar ta zama makaranta. Makaranta yanzu tana da sasanni na firamare, akwai kuma na prelim, akwai kuma na sakandare. Ana nan ana ci gaba da karatu. Daga cikin yaran da suka yi karatu a cikinta akwai waɗanda sun je ƙasashen waje sun gama karatu, wasu suna ayyukan gwamnati, wasu suna lecture, suna ba da lectures a universities na Najeriya, wasu kuma har ma sun yi obtaining nasu wato masters ko kuma digiri da masters da abin da kan ce PhD da dai sauransu. Alhamdulillahi, wannan yana daga cikin wato abin da aka yi a nan. Kuma karatun tajwidi ni na fara a garin nan yanda ake yi yanzu, ni na fara da wasu malamai, Gwani Jidda, Gwani Gulma da Gwani abin nan, Gwani Hamid da makaman da Gwani Muhammad Hassan wanda ya rasu, Allah ya rahamce su, na fara da su. Haka aka samu ƙarfafa wannan ya fi kusan shekaru 18 yanzu abin da tun da aka fara. Su ne farko waɗanda suka karanta. Aka yi ƙoƙari wasu yara namu aka tura su ƙasashen waje, da wasu Abbas sun je suka yi karatu a Masar, suka zo aka ci gaba da wannan tajwidi ana yi da tartibi da komai, da har ya abun ya zama yanzu kuma gashi nan da wasu ma abun kowa ya zama gwanin kansa ana abun nan. Haka Allah da taimakonsa hakika ya ba da kuma wato tsari na yaɗa sha'anin addini da ayya kafa makarantu irin waɗannan a wurare da dama da sunan masu su. Kamar a Kamaru muna da 'yan uwa waɗanda suna tafiyar da abun. A Central African Republic muna da mutane, Sudan muna da mutane, Yaman muna da mutane, Abu Dhabi muna da mutane, Pakistan muna da mutane, Iran muna da mutane, wajejen nan duka alhamdulillah muna da, har Saudi Arabia inda ba a son ɗariƙa, to muna da Ta'if, muna da zawiya, muna da mutane. Masar muna da mutane, Somalia kusan ma mu ne da mutane. Alhamdulillahi, hakika nishaɗin da nake yi ya shafi waɗannan wajeje duka, kuma abokai da kuma waɗanda na san su, waɗanda sun sani a duniya, alhamdulillah suna da yawa. A nan Najeriya kuma, kamar yadda dai ka sani, tun daga 1977 zuwa 1988 ne ko 88 ne? Yawwa. Kowane shekara ina zuwa Lagos a abun nan Golden Barrel. A zamanin Shehu Yar'adua a gidansa muke tafsiri, a zamanin Buhari a gidansa muke tafsiri, a zamanin Babangida kuma ɗin tsawon zamansa a Lagos a gidan shi muna tafsiri. Wannan tafsiri ya ƙunshi wato hatma, sauka na Ƙur'ani ya fi guda uku, waɗanda daga bismillah har ƙarshe, wato daga Bakara zuwa Nasi, Bakara zuwa Nasi ya fi sau uku, uku da kusan biyu bisa ukun Alƙur'ani. Waɗannan hatmomi suna nan a cassette na video, video cassette akwai su kuma na rediyo. Waɗanda aka yi a gidan shi Shehu Yar'adua lokacin da yana Chief of Staff, Civilian Headquarters, lokacin babu video, an ɗauka su a cikin cassette na abun nan. Kuma shi ne lokacin da na fara abun nan, lokacin da na fara fassara ko kuma karatu da Hausa. Wanda ya taimaka akan wannan kuwa, ka san za a faɗi alherin mutum, wa Ambassador Nuhu Muhammad na Zaria, shi ne sanadiyar lalle sai an buɗe karatu a can. Ya nuna lalle a yi karatu.
Kuma kusan shi ne haɗa ni da Shehu Yar'adua a 1976 a can Saudi Arabia. Hajji an yi co-opting ɗina as a member tare da su, don aka bani wato irin abin da ake ba matafiya, mai aka cewa na guzuri, escort. Aka bani escort tare da su da na sadu da shi Shehu Yar'adua. Amma falala na Nuhu Muhammad ne, shi ya haɗa mu, kuma abotan ta ci gaba har wato ya bar sha'anin mulki. Wayannan abokansa waɗanda suka zo bayansa kuma yadda na gaya maka duka, kuma alhamdulillahi cikin Jama'atu Nasril Islam ma ina da activities, na riƙe wurare da dama a cikin Supreme Council for Islamic Affairs. Har yanzu ina tare da su, ina matsayin shugaban kwamiti na fatawa da dai sauran abubuwa waɗanda ake cikinsu.
Allah shiga wata mala, cikin wannan biyu yawace ilimi da ka yi da su, yanzu a wannan matsayi da kake a cikin dukkan wannan fannoni, wanne ne ka fi ƙwarewa ko kuma ka fi jin sha'awa da jin daɗi wato a cikin dukkan wannan fannoni?
Wato bisa gaskiya ka gani a wajen ilimin hadisi da ilimin tafsiri da ilimin fiqhu da kuma ilimin tauhidi da logic, waɗannan na fi jin sha'awarsu, na fi jin daɗinsu. Ilimi wanda alhamdulillah na san shi, ina iya amfani da shi cikin kowane yanayi, ilimin nahawu. Ilimin da kuma ban damu da shi sosai ba, ilimin bayani da badi'i, wato bayan, me ake cewa, bayan da ma'ani ko kuma ulumul balaga. Wato wayannan ni ban damu da su ba a bisa gaskiya, amma na karanta su, na san abin da suke nufi, kuma ina amfani da su wajen tafsiri, amma ban sa kaina akan lalle sai na damu da su ba. Ilimi wanda kuma na san dai na kware a cikinsa, alhamdulillahi, ilmu usulul fiqh. Usulul fiqh ilimi ne wanda da shi ne zaka iya ka fahimci abin da ayoyi da hadisai suka kunsa. Kana iya bambanta tsakanin kayi da kayi idan sun zo cikin Qur'ani. Wani wuri Allah ce kayi abu kaza, wani lokaci kuma a zo a ce kayi abu kaza, kamar inda ake ce aqimu salata wa atu zakata. Can kuma yana cewa idza halaltum fasdadu. To kaga aqimu salata fasdadu duka umurni ne. Ilimin usulul fiqh shi ke kawo ma bambanci. Fasdadu wancan na ibaha, aqimu salata nan kuma na wajibci. To ilimin usulul fiqh shi ke bayyana maka waɗannan. Wa
Fasta
fasdadu din, idza halaltum fasdadu, to ibaha ne, amru ibahatin wa laysa amru ijab. Yawa.
Muna son shi zo duka a Hausa ne.
Wato shi fasdadu, Ubangiji yana ce idan kun halasta daga harami, kun sauke harami kuwa, ku yi farauta. To wannan ku yi farauta da ya faɗa ba yana nufin daga ka sauke harami ka ɗauki bakanka da kwarinka ka shiga jeji kana ta farauta ba. A'a, idan kun sauke harami to an halatta muku ku yi. To kaga wannan umurni ne amma na ibaha. Amma inda aka ce aqimu salata wa atu zakata da sauransu, kaga an ce wajibi ne ku yi sallah, wajibi ne ku yi to zuwa dai ƙarshen abu. A taƙaice dai wa'annan ilimai da na gaya maka ƙwarai, wato ina sane da su sarai. Kamar tafsiri, ni ba na yin tafsiri cikin Hausa da yawa, amma ina yi a nan Borno tafsiri cikin harshen Larabci. Sai ina zato bara ne muka fara da ta Hausa. To amma shi tafsiri kusan ilimi ne wanda yake kasan bashi da zurfi, bashi da wuya, amma ka'idan da mu muka karɓa da shi watakil ya fi zurfi kuma ya fi dacewa ga waɗanda sun saurari karatun. Domin ka'idan da nake bi a tafsiri, kaga kullum ma'ana, in ga sababin saukar aya, in ga ayar an shafe ta ko ba a shafe ta ko ta shafe wata, in ga hukunci wanda yake cikin aya, hukuncin akwai wani hadisi wanda ya zo kansa ko babu. To yawanci tafsiri na ke tafiya da irin waɗannan abubuwa. In akwai kissa ina kawo ta. Mutanenmu a Najeriya ba su saba da wannan ka'ida ba. Su abin da suka saba da shi, mai tafsiri kurum ya karanta aya ya fassara ta ya wuce.
Ya fassara aya ya wuce ba tare da ya kawo waɗannan abubuwa. Wannan ko ya saba ma ka'idan ilimin tafsiri wajen malamai. Amma ga wanda yake shi ba malami ba, gaskiya wancan hanya da ake bi a Najeriya ya fi sauƙi, tunda ana karanta aya ana ta buga ana tafiya, ya fi sauƙi, ya fi zai fi jin daɗin ta. Amma hanyar tamu gobe in an sadu da Ubangiji shi ya fi sauƙi, don duk abin da kana faɗa, kana faɗa ne kuma kana dangana shi ga waɗanda suka riga ka suka faɗa. To waɗannan ne fannoni da na gaya maka, ko akwai littafi ko ba littafi, idan an yi min tambaya cikinsu, ina zato in Allah ya taimake ni to zan ba da amsa wanda za ta dace da haƙiƙanin abin da malamai suka riga ni da faɗa a cikin waɗannan fannoni.
To ko ilimin astronomy?
Ha?
Ko ilimin astronomy?
Ilimin astronomy wannan daga baya ne, shi ma na yi astronomy, na yi nisa a cikinsa. Ina iya ma, alhamdulillah, in karantar shi ko a university a matsayin standard na universities ko kuma dai na beginners, na kowane iri zan iya yi. Ilimin astronomy ba astrology. Astrology na sani, amma ba na amfani da shi. Amma astronomy, alhamdulillah, ina da maniya yanzu ina rubuta littafi akan astronomy, har ma mai farawa ma in ya karanta zai gane abin da yake. Dalilin da ya sa ni kuwa saɓani da ake yi akan wata kullum a Najeriya. Shi yasa wannan na karanta shi a gun malamai da dama a ƙasashen gabas, kuma alhamdulillahi na samu shaidar su ƙwarai a kansa, kuma watakila na samu littattafansa a waɗanda aka rubuta kan wannan fanni. Kusa in ce da yawa ba a samun irinsu a hannun mutane, dukansu ba a buga su ba, suna nan a rubutun hannu. In shiga nan, in fita nan, in nema, in duba, in bincika, in yi karatu, in duba taurari, a sayi wasu na'urori. To alhamdulillah dai wannan fanni ban sa shi ba saboda bai shafi sha'anin addini ba directly, shi yasa ban sa shi cikin abubuwa ba.
Allah shiga wata malam, shi ne wani abu guda da mutane suka lura shi ne kana akwai ayyuka kamar ko sukan maka yawa, wani lokaci kana halartar wannan taro a wannan jiha ko kuma kana wajen ƙasa. Alal misali, kamar ni yanzu na zo nan garin kamar zuwa na uku kenan kafin na tarar da kai. To kakan samu wani lokaci da kai a yanzu a wannan matsayi da kake kana ba da ilimi ko kuma wayannan abubuwan ne ka sa gaba?
A'a, ina samun lokuta. Ina samun lokuta a kowane lokaci, sai dai a shekarun nan ne dai kurum abubuwan sun zo su yi mana yawa. Amma ai in ka ce kai malami ne baka ba da ilimi kuma ai abun ya lalace. Ina samun lokaci ina ba da ilimi, wanda shike nishaɗi ya zo ya tsaya kan watan azumi ne. Don in watan azumi ya zo kusa ana iya samun dama ana bayarwa. Amma da daga lokaci-lokaci ina ba da darussa a ranaku a mako, kamar ranar Lahadi da ranar Laraba. Da kullum ina ba da darussa. Yanzu kuma shirin da aka tsara, insha Allahu za a ci gaba da ba da darussa a cikin shekara, aƙalla watanni na rabin shekara. In mun raba dai wata 6 ya zama na karatu, wata 6 kuma ya zama na sauran aikace-aikace na waje. Ina ba da karatu, alhamdulillah.
Allah shiga wata malam, me ke alaƙa tsakaninka da sauran malamai na ƙasar nan? Na iya tunawa lokacin da na sadu da Sheikh Tahir Uthman Bauchi, na masa irin wannan tambaya. Har ya nuna ma ko wani lokaci da ku malamai kukan taru, ko a lokacin gwamnatin Shehu Shagari, a nan a Yankari akan tara su marigayi Abubakar Gumi da Sheikh Tahir Uthman Bauchi har da Shehun Borno a lokacin kusan shine kan zama shugaban wannan kwamiti. Saboda ana ƙoƙarin a ga cewa malamai dai sun wato haɗu kuma an zamanto dai manufan da ya abu guda ne. To a yanzu ya matsayinka, dangantakanka yake da sauran malamai a ƙasar nan?
To a bisa gaskiya ni sai in gode wa Allah Maɗaukakin Sarki. Ina da kyakkyawan dangantaka da yawancin malaman ƙasar nan. Malaman Kano, Sokoto, Bauchi, Ilorin, Ibadan, Lagos da dai sauran jihohi har da malamai na Borno. Wato ina da kyakkyawan dangantaka da malamai. Ban san ina da problem da wani malami ba wanda ya shafe ni ni personally a ƙasar nan. Sai dai irin rigimar jayayya da take faruwa tsakanin malamai A ɓangaren wato malamai waɗanda su ba 'yan Izala ba da kuma sauran malaman Izala. Akan samu rigima a zamanin Sheikh Abubakar Gumi, wato wanda yake abu ne wato gaskiya ba personal clash ba ne, abu ne wanda yake shafi principles ko kuma ya shafi irin creeds da mutum yake ɗauke da ita. Saboda haka a taƙaice da ta gefe na dukan malamai ina alaƙa na musamman da ka duba ni Batijjani ne, amma Sheikh Nasiru Kabara Bakadire ne. Dangantakanmu da shi kyakkyawa ce, har ma ya kawo ziyara garin nan, kuma kusan ni ne na sauke shi, a gona ya sauka. To ka gane abin da nake nufi? Haka shi Sheikh Ɗahiru Bauchi, babu abin da yake tsakaninmu da ya wuce na ƴan uwa ma, ba abota ba, a ya wuce ma abin da yake tsakanin shaƙiƙi da shaƙiƙinsa. Haka Sheikh Ismail Ibrahim, haka malaman Sokoto kamar Sheikh Mujtaba Bello Gelgel da babansa da sauransu, waɗannan dukka malamai ne, muna mu'amala kyakkyawa. Sauran malamai waɗanda dai an san su a ƙasar nan kamar su Shehu Lemo, su Shehu Marigayi Grand Kadi na Kano, Hassan Gwarzo da dai makamantan irin waɗannan, har Grand Kadi na yanzu limamin Juma'a na Kano da dai Alhaji Kuli Alkali da dai makamantan su Sheikh Abubakar Mahmud Grand Kadi na wannan na Yola da dai sauransu duka.
Bauchi. Yola.
Wato ni ban san akwai malamin da wani abu ya shiga tsakanina da shi ba. Saboda haka zan ce
Abdulkadir Orire.
Da Abdulkadir Orire da dai sauransu duka, zan ce alaƙa ta da su kyakkyawa ce. Kuma na tabbata idan wata harka ta tashi na musulunci zan same su kusa da ni, za su same ni kusa da su. Babu wani abu da zai raba tsakaninmu. Saboda haka ina son gaya maka abu guda dangane da halina ni. Ni Allah Ubangiji ya bani wani dama na rashin ta'assubanci. Bani da ta'assubi ga ra'ayinka. In dai baka taɓo tushe ba, to don dai kana da wani ra'ayi wanda ya sha bamban da nawa, ban damu da kai ba. Ka yi naka, in yi nawa. Tunda ni ba zan yarda ka yi min shishigi cikin ra'ayi fahimta ta ba. To kai ka fahimci abun yanda ka samu dama, ni in fahimce shi kamar yanda na samu dama, amma mu haɗu abin da muka yi saɓani cikinsa, in karɓi hanzarinka, ka karɓi hanzarina. Abin da kuma ra'ayinmu ya zo daidai a kai, mu taimaki juna a kansa har mu samu nasara. Wannan ita ce ka'idar da ni ina tafiya da ita, kuma ban taɓa naɗa kaina alƙali akan zartas da hukunci akan mutane ba. Wane ɗin nan tun da ya saba da ni, to ashe shi ɗan kaza ne ko kuma shi abu kaza ne, ba ni da irin wannan ra'ayi. Kuma ina da abu ɗaya, abokaina waɗanda Allah ya haɗa mu dare da rana, ko ba na nan suna ba da shaida, ko ba sa nan zan ba da shaida kansu, ga kamar shi Sheikh Muhammad Alkali, ɗaya daga cikin malamai ne kuma ɗaya daga cikin shika-shikan administration na ƙasar nan. Tun da muka haɗu dai ba kusa ba ne, ya san yanayin da nake ciki. Abotanmu ba ta yanke ba, ba ta yi rauni ba, fahimtar mu ga juna tana nan kullum karuwa take. To ina gani sauran ma saboda wuraren su nesa ne, inda suna kusa da mu irin wannan, da mun zama duk irin wannan. Saboda haka ina tabbatar maka babu saɓani tsakanin mu. Tarurruka kam an fara tun zamanin Obasanjo, aka kafa wata ƙungiya da sunan wato ƙungiyar aikin haji. Wato wannan ƙungiya gwamnati ne ta kafa, ta zaɓi mutum guda shida zama su ne members na wannan kwamiti ko kuma council ne aka sa masa suna a lokacin, majalisar ayyukan hajji, wanda ni ina ciki, Malam Abubakar Gumi yana ciki, Malam Nasiru Kabara yana ciki, Malam Ismaila Ibrahim na Kano yana ciki, Malam Mahmud limamin Bauchi, Mahmud Ahmed ko Ahmad Mahmud yana ciki. Sa'an nan kuma Malam Muntaka kuma shi ma daga baya aka saka shi cikinmu, mun zama mu guda shida. Mu ne masu duba wato lamura irin na haji. Daga baya Shi Sheikh Muntaka baya zuwa da yawa, sai aka maye shi da wani mutumin Sokoto ana ce da shi Sidi Attahir, aka sa shi shi ma as a co-opted member, aka haɗa mu da shi. Tun daga lokacin ƙungiyar nan aikinta shine ta yi ƙoƙari ta warware rikice-rikice da suke faruwa a nan ƙasar. Mun yi wannan abu a 1977 aka kafa wannan ƙungiya. 1979 aka zo aka yi zaɓe, Shagari ya zo mulki. A 1980 aka zo aka sake ƙa'ida wa'annan membobi, aka ƙara musu waɗansu malamai kamar su Sheikh Tahir Usman Bauchi da kamar waɗansu malamai har wa yau daga Kano. Akwai wasu malamai kuma daga jihar, ina zato Ilorin, aka ƙara ne. Shi ne aka fara taruka a Yankari. To an ci gaba duk wannan ƙoƙarin da ake yi, na ɗaya a kyautata ayyukan hajji, na biyu a fidda saɓani da yake tsakanin malaman ƙasar nan saboda a samu damar haɗa kan musulmin ƙasar nan, sa'an nan kuma a kawo malamai kusa ga government, saboda secularism abu ne wanda yake kasan ka'idarsa shine ya nisantar da malamai daga duk wani abu wanda yake shafi duniya, ya bar su da can da ibadansu da rituals nasu, su je can ne su yi abinsu. To amma aka yi tunani cewa lalle a kawo malamai kusa da gwamnati ta hanyar irin waɗannan tarurruka, wanda internal affairs ko kuma ofishin mataimakin shugaban ƙasa, idan shi shugaban ƙasa bai zama musulmi ba kamar zamanin Obasanjo, ko kuma ofishin shi shugaban ƙasa ya ɗauki nauyin abun ya miƙe wa Ministry na Internal Affairs in wanda yake kai ya zama musulmi ko kuma bai zama musulmi, a zaɓi wasu officers su zama su suke zirga-zirga tsakanin malamai da gwamnati da sarakuna. Ana ta ƙoƙarin haɗe haɗuwa. Saboda haka an samu damar yin taron farko a Lagos, wanda aka yi bincike a ciki, aka samu matsaya na Sokoto tsakanin wato Sheikh Abubakar Gumi da sauran malamai na ƙasar nan. Aka zartas wannan yarjejeniya. Yana zato ofisoshin Jama'at Nasril Islam duka suna da copies na irin abin da aka yi na debate ko dialogue da aka yi da nasarar da aka samu, duka dai akwai shi, duk muna da shi. Bayan wannan aka samu wannan ƙungiya ta yi ƙoƙarin rubuta littattafai ƙanana na haji, wanda aka buga ɗaya a cikinsu. Sau da yawa ana amfani, ba a sa suna ba, ana amfani da shi dai akan jagoran mai yin haji. Wannan ƙungiya ita ce ta rubuta. Sa'an nan kuma wannan ƙungiya ita ce ta kawo, ta ajiye ka'idojin yin tafsiri da wa'azi a Najeriya. Muna haɗuwa ne a Kano, muna taruwa a Kano a cikin ƙarƙashin bakoncin gwamnatin Kano da umarnin federal government tun zamanin Abubakar na uku, wanda yake shine shugaban Jama'at Nasril Islam kuma shugaban Supreme Council for Islamic Affairs a lokacin. Muna yi har muka samu matsaya irin na tafsiri da ka'idoji, su ma aka ba har ma waɗannan ka'idoji a wasu state aka sa su ma cikin edict wanda tana hukunta ko kuma tana tsara batun wa'azi ga musulmi da waɗanda su ba musulmi ba. Wannan ƙungiya ita ce ta yi wannan. Hakanan kuma ta ci gaba wannan ƙungiya da tarurruka a kan matsaloli idan sun taso. Wasu matsaloli idan sun taso ana tara su, ana kai su abuna zuwa Yankari, ana tarurruka tare da su Sheikh Tahir Bauchi bayan ya zo ya yi joining namu a cikin waɗannan harkoki. Kuma an ci gaba da tafiya tare da Amirul Hajj tun daga 1977. Ban zaci malamai sun daina zuwa tare da Amirul Hajj ba har zuwa shekara na 1993 ko fudu ne da fudu ko yawwa. Shi ne aka ce a'a, ai tafiyan malamai an ga wannan zai ɗaukaka malamai ko zai ba su daraja, bari a rage musu a daraja ta nan, a nisantar da su daga gwamnati. To wasu sun fassara Abubuwa da fuskoki da bani son shiga tafsiri. Kurum na gaya maka abin da ya faru. Daga nan kuma wato malamai sun daina zuwa tare da, wato ba su tafi ba ne tare da lamarin Amirul Hajj. Shi delegation mana Amirul Hajj duk lamarin watakila ma ba kamar da ba ne. Amma da an tsara abun saboda ya kyau. Kuma zuwan malamai tare da Amirul Hajj taimako ne ga addini, taimako ne ga musulunci, taimako ne ga musulmi. Domin malami mai yiwa ne kai kana roƙon Allah, shi ma yana roƙon Allah. Watakila abin da ya sani na ka'idar roƙon Allah ma watakila ya ɗara na wanda bai san ka'idar ba. Tunda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama wata rana ya fita a gidansa ya tarar wata ɗaya daga cikin matanninsa tana addu'a, ya je anguwa har can hantsi ya zo, ya ce har yanzu kina nan? Ta ce ai zuwa na wannan abin da na faɗa ya ɗara abin da kin faɗa tun da safe. To kaga sani shi yaka ba da irin waɗannan abubuwa. A taƙaice ina tabbatar maka dangantaka na da sauran malaman ƙasar nan yana da kyau. Dangantaka na da malamai na ƙasashen waje ma alhamdulillahi yana da kyau. Ban da abokin gaba ko abokin faɗa ko ina, sai dai akwai abin da ya faru a rayuwata. Akwai lokacin da aka ajiye matsaya na Sokoto ɗin nan, kaya san mun rubuta littattafai. Mu mun rubuta namu. Sheikh Abubakar Gumi ya rubuta nasa. An sa yarjejeniya cewa kar wani ya buga abin da aka rubuta. Can da aka yi aka samu matsaya, an sasanta, an yi sulhu. To abin da aka rubuta cikin fushi kar a buga shi. Ko ka gane da ni? Ba daɗe ba shi Sheikh Abubakar Gumi ya buga nasa a ƙarƙashin sunan musulunci da abin da ke rushe shi. Yawwa, da abin da ke rushe shi. Aka buga wannan littafi a cikin wannan. To ni kuma na wanda na rubuta dama a cikin larabci, nasa kitabu takfir, shi ma ni ma na buga. To da na buga wannan littafi, ko ka gane? Da na buga wannan littafi haka ya yaɗu. A ciki akwai abin da na yi magana kansa wanda yake malamai ne za su iya su gane. Na nuna ko kaɗan babu wani abu wanda zai fi ƙur'ani da na zo kan maganan salatul fatihi. Na nuna ba yadda za a yi Shehu Tijjani ce salatul fatihi ta fi ƙur'ani, domin ba abin da ya fi ƙur'ani. Na yi bayani kuma na yi hujjoji akan wannan. Akwai wani malami a Sudan, shi bai ji daɗin wannan magana ba. Ya ce a'a, ai akwai abin da zai fi ƙur'ani, wato salatul fati za ta fi ƙur'ani ma da wajen miliyan nawa ne, miliyan 36. To ai magana ne na hauka, ba ɗaya cikin malaman ɗariƙa ya yarda da wannan ko kuma ya faɗa. Wannan mutum ya rubuta littafi, ya yi criticizing wannan littafi da na rubuta.
Takfir.
Takfir. Amma ya samu amsoshi daga malamai a can Sudan ma fiye da mutum 50 suka rubuta masa raddi. Littattafan yanzu ma suna nan, jaridu sun buga abubuwa har dai har ya yi shiru. To wannan dai shine a rayuwata inda na gamu da wani abun nan. Sai dai kuma abin da ba a rasawa tsakanin malamai na hasada, dama malamai suna da hasada. Watakila ni ma akwai wanda nake masa hasada, watakila akwai kuma wanda yana mun hasada ya bata ni a gun mutane, ya watakila. Amma ni ba ni jin a raina akwai wani malami da nake masa hasada ko kuma in ji a raina in Allah zai bashi darajar ce a ban damu ba. Misali kamar gwamnati tana kai malamai haji, aka zo aka ce ni ban tafi, wallahi farin ciki nake yi. Sauran malamai mutum biyu da suka tafi, ba mutum ɗaya ne tafi a shekara, sauran ba su tafi ba don duk sun fasa. To amma wanda ya tafi din ma namu ne kuma nawa ne, jikina ne, ka ji ko? To al'ada na kullum don an sawa ne cikin wani abu ni ba a sa ni ba, ban damu ba. Ni dai inda baka mutum bai zo zai hana ni abin da na sa a gaba ba, wallahi ban damu da abin da shi ke ciki ba, ko menene yana yi yayi. Ka gane ko? Saboda haka ina fata Allah ya tsarkake zukatanmu daga hasada, ya ƙarfafa dangantakanmu da sauran malamai.